Shiga ɗakin, aka ɗaga katifarta, kwalaben codeine da yake gurin nan ya fi guda 50. Uban bai sani ba, uwa bata sani ba. Amma lokacin da take wannan yawan baccin ba su taɓa kawowa, wannan wani irin bacci ne? Yarinya za ta zo a gabanki ta ɗauko taliya ko irin abin noodles dai, tana dafawa. So za a zo a dafa wannan Indomin a gabanki. Wannan abin seasoning ɗin da yake ciki, a shi suke sa ƙwayar su daddaka su sa a dafa a gabanki. Ta sha, ta dafa abin nan Indomie. Rai da rai tana miki abin nan, tana dafa Indomie. In aka zo aka ce ‘yarki tana shaye-shaye, ki ce ƙarya ne, ai ba ta fita. Ko kuma suna waya da ƙawa. Zan zo in sha koko. Ce, to za ta zo koko za ta sha. Ƙarya take, wannan kokon ba koko ake magana ba ne. Language ne nasu, ƙwaya ce. Ko kuma a kayan kicin abin da muke amfani da shi na miya, shi ma suna amfani da shi. So dole sai mun zura ido, mun lura da 'ya'yanmu, me suke yi? Su waye suke zuwa gurin 'ya'yanmu? 'Yan mata, wasu ku nan suna da saurayi, haka ne ko ba haka ba? To, ƙwallon da maƙulashe ba naku ba ne. Yau shi ne da tsire ham kin cinye. Ice cream ya kawo miki sham kin shanye. Ce ai yana so na. Ba ki san me yake zuba miki a ciki ba. Domin ku, iyayenmu, limamai da dattawan unguwanni, muna muku barka da zuwa. Wannan taro, maƙasudin wannan taro dai shine shaye-shaye, akan illolin shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi da ya addabi mutane, da ya shiga gida-gida, ya shiga mana makarantu, babu yaro, babu babba. Shi yasa yau muka zo muka ce bari mu yi wannan taro, mu gayyato yara waɗanda tun yanzu ya kamata a datse abin, su samu ilimin wannan, wai mecece ma ƙwayar, menene illolin ƙwayar nan, domin su sani. Kuma an yi emphasizing ne akan mata, saboda mun san rawa da mace take takawa a gida, a unguwanni, a jiha, a ƙasa, a duniya ma baki ɗaya. Duk inda aka ce mace ta ce za ta yi abu, to za ta yi. In ta ce ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. An ce ka ba wa ɗa namiji ilimi, ka ba shi ne shi kaɗai. Amma ka ba mace ɗaya ilimi, to ka ba wa al'umma ne baki ɗaya. Saboda ita ce take tare da yara, ita ce take tare da 'yan unguwanni. A gida za ta yi tarbiyyar da nata 'ya'yan, za ta yi tarbiyyantar da 'yan wasu yaran ma na unguwa. To don haka ina wannan magana ne in nuna muku mahimmancinku.
Da kuma rawa da za ku taka, ba wai an gama daga nan mun tashi an gama ba, a'a, daga nan a yaɗa. Ku zama ambassadors wanda duk makarantar da suka zo nan, in Allah ya yarda, LESPADA za su biyo ɗaya bayan ɗaya. Dama muna yin sensitization, school sensitization. Wasu makarantun already mun jejje. Waɗanda kuma ba mu je ba, to in Allah ya yarda za mu zo makarantun nan. Za mu yi sensitization, sannan za a buɗe LESPADA Drug Free Clubs. Wanda drug free clubs ɗin nan da za a buɗe a kowane makaranta, duk wani activities ɗin LESPADA za su dinga zuwa. Sannan kuma su ne ambassadors ɗinmu a nan gurin, yanda ba ma nan amma aikinmu zai ci gaba a gurin na wayar da ɗaliban, sauran ɗalibai da duk wanda aka samu yake da wannan matsala ta shaye-shaye, to za a sanar da mu, mu kuma da izinin Allah za mu zo, za mu ba da taimakon da muke bayarwa. In na shawarwari ne za mu bayar, idan rehabilitation ne ma muna yi. Kuma duk abin da muke yi muna yi ne sadakatul jariya, ba ma karɓar sisin kwabo mutum. To don haka yau ga mu, ga mu da ku ‘ya'yanmu, ga mu da iyayenmu, community dai gaba ɗaya nan ta haɗu. Daman abin da muke nema kenan. Don idan aka ce za a yaƙi wannan harka ta shaye-shaye, ba zai yiwu a ce ɓangare ɗaya ne kawai za a yi shi ba. Dole sai an haɗu gaba ɗaya, an haɗa ƙarfi da ƙarfe, sannan za a nemi mafita, kuma Allah ya taimake mu a yi. Ina ta sa wasu videos a nan. A cikin videos ɗin nan da hotuna da na sassa, akwai wanda ya sha ƙwaya. Da ya sha ƙwaya, akwai wani yaro a kusa da shi, ya mutu. Shi wannan mutumin da ya sha ƙwaya, baban yaron ne. Da ya sha ƙwayar sai ya kashe ɗan. Bai san ya kashe shi ba, saboda har a lokacin da ake bidiyon yana cikin wannan mayen. So sai mayen ya gama mai, mayen ya sauka, sannan zai gane illan abin da ya yi. Kun ga baƙin ciki biyu ne ya haɗan mai. Ga na kashe ɗansa da ya yi, ga kuma hukuma ai ba za ta ƙyale shi ba. Ya lalata rayuwar yaro, sannan tasa ma ta gama. Dan zai kashe mutum ne a ƙyale shi? Ya tafi kenan for life. Sannan a nan bidiyon kuma dai still akwai wata mata da ita kuma take shan wiwi, sai ta zuƙa, sai ta buɗe bakin ‘yarta, sai ta hura mata. Ƙwaya tana da wani abu, balle wiwi. Ko ba ka sha, ka ce, "A, ni ba na sha ai." Idan ka zauna a kusa da waɗanda suke sha, za ka bugu. Ƙarshenta kuma illan da zai maka ba zai musu ba. Dalili, saboda su ai zuƙa suke su fitar da shi. Kai kuma wannan hayaƙin da suka fitar shi kake dawowa da shi yake shigan maka. To me kuke zato zai faru a ce uwa? Shi sa nake maganan mata.
A ce uwa ta ɗauki wiwi tana busa hayaƙi, tana busawa 'yarta. Yarinyar nan ba za ta tashi tana shaye-shaye ba? Ina son amsa. Akwai kuma a still ina maganar videos ɗin da na sa ne. Akwai yara biyu 'yan shekara 10, ɗaya je sato kuɗi 5,000, 'yan shekara 10. Suka je suka siyo ƙwaya. Sai ita wacce ta je ta karɓi kuɗin ta je ta so, yaron ne ya sato sai ya bata. Ita ma 'yar shekara 10. Sai ta je ta siyo wiwi, ta siyo ƙwaya. To sai ta zuba yaron wannan ƙwayan, wannan kuma ƙwayan ana ce mai Colorado ne. Wanda shi idan ma baka ci sa'a ba, lokaci guda da ka fara taɓa shi, ya gama da kai, don ƙwaƙwalwarka ka instant hauka ne. Ta bashi. So akwai wannan instances ɗin. A makarantu an samu yara wasu suna shigo da ƙwaya cikin makaranta, suna ba juniors ɗinsu sai sun sha. Mun samu cases ɗin nan. Wasu kuma ƙawaye ne, saboda kina so ki zama cikin waɗannan ƙawayen suna baki sha'awa, za su sa ki ki fara shaye-shaye, saboda su ma abin da suke kenan. So idan kika ce ba za ki yi shaye-shaye kamar yadda suke yi ba, za su ce ki fita daga cikinsu. A irin haka ne wasu sai su ga da su fita ɗin daga cikin wannan group ɗin, tunda 'yan group ɗin an san su a makaranta, irin ba isu a makarantar, gwara to ni ma in fara. Akwai iyaye su kuma, akwai yarinya da aka kawo mana, ta ce tun shekara 12 ta fara shaye-shaye, tana 12. Ta ce sanda aka kawo mana muka ce ta daina, ta ce ba za ta iya ba. Of course ba za ta daina ba, amma muna tambayar ta ne. Tana so ta daina. Don ko ka so ka yi wa mutum magani wanda yake shaye-shaye, sai ka tabbatar cewa yana so ya daina wannan abu. So muka tambaye ta, sai ta ce ita tana so ta daina. Muka ce, "To me yasa kika fara shaye-shaye?" Sai ta ce tun tana shekara 12 ita take wa kanta komai a gidansu. Ita take wa kanta komai. Iyaye, gare ku yanzu kuma kanku na dawo. 'Yar shekara 12 ka batta ita ce za ta fita ta nemo wa kanta mafita. Responsibility da Allah ya ɗora muku ku as iyaye, kun ajiye shi a gefe guda. Sai ta haɗu da wani ya koya mata shaye-shaye. In fact, lokacin da muka same ta, tare suke da shi yaron, a gurinsa take. Still dai kan iyaye. Akwai ita ma watan da aka je ana survey na gida-gida a duba a irin abin shara na kowane gida me za a samu. To akwai wani gida da aka lura cewa duk sanda aka je akwai kwalaben codeine a ciki. Sai dai aka ce to bari a yi wa mai gidan magana. Aka yi salamu alaikum, ya amsa.
Da Allah kullum muka zo survey muke, gashi gashi, suka introduce ɗin kansu. To, mun zo muna ganin kwalabe ne, mun ga kwalaben codeine abu. Sai ce, "A'a, ba nan gidan ba ne." Ya ce, "'Yata ɗaya kuma ba ta shaye-shaye." Aka ce, "To, da Allah za a iya ganinta?" Sai ce, "Bismillah." Aka shiga gida, ya kira mahaifiyar yarinya, "Ina take yarinya?" Aka ce tana bacci. Sai aka ce, "To, da Allah ko za a kira ta?" Duk wanda ya fara shaye-shaye, idan dai kai kana harka abun, ka san masani ne akan abu, kana ganin shi akwai alamu da kana ganin mutum ka san yana wannan shaye-shayen. Aka kira ta, ana ganin idonta an san yes, na ɗaya ma dama baccin take yi. So aka zo aka ce, "To, don Allah ko za a buɗe, za a iya duba ɗakinta?" Baban ya ce, "Bismillah." Aka shiga ɗakin, aka ɗaga katifarta, kwalaban codeine da yake gurin na ya fi guda 50. Uban bai sani ba, uwa bata sani ba. Amma lokacin da take wannan yawan baccin ba su taɓa kawowa, wannan wani irin bacci ne, me yake faruwa? So dole sai mun yi wannan, mun duba menene alamun wannan shaye-shaye. Dan da yawa iyaye ko mun je sai su ce ai su ba sa ganewa, yaya za a san cewa ko 'ya'yansu na shaye-shaye? To sai muka ce, to ku dinga lura da idanunsu. Na ɗaya, ido yana canja kala, wani sa'in ya yi ja, wani sa'in idanun ya yi bulu-bulu haka, wani sa'in kuma ya ƙanƙance. A irin wannan bulu-bulun da yake, saurayinta ne ita kuma ya bata ƙwaya, ya ce ta sha. In ta sha, wannan bulu-bulun da idanun yake yi, ya ce ba wanda ya kai ta kyau, kyau take yi. "Baby na, kina da kyau in kika yi." Ita kuma saurayi ya ce bebinta, sai ta ƙara sha. Daga nan sai Allah, sai ta zama addicted. Addiction in the sense that cewa da kina da control ne, da zan sha ko ba zan sha ba, za ki iya sha in kin ga dama, ba za ki. Amma once kika fara ya kai wannan stage ɗin, ko kina so ki daina, ba za ki iya ba. So sannan baki, leɓe, za ka ga leɓe shi ma ya canja kala, ya yi baƙi. Haka ne ko ba haka ba? Wani sa'in harshe shi ma yana canja kala. So da yawa idan kuka ga yarinya harshenta ya yi shuɗi, wanne ne shuɗi? Shine blue ko? To duk wacce kuka gani da wannan blue harshen, to ƙwaya ce. Sannan kuma idan ƙawarki ta kira ki ta ce, "Zo mu sha," ko iyaye, nan ma part ɗinku ne. Ana yin abu a gaban uwa bata san ana yi ba, saboda ba ta sa ido, ba ta lura. Allah ya kawo mu lokacin da dole dole sai mun sa ido muna lura da 'ya'yanmu. Yarinya za ta zo a gabanki ta ɗauko taliya ko irin abin noodles dai, tana dafawa. Aisha tana son taliya ko noodles, ba zan ambaci the common name, sorry, zan ambaci Indomie. Kun san a nan Najeriya duk wani noodle Indomie ne, duk wani detergent Omo ne, duk wani toothpaste Maclean ne.
To a je a haka. Duk wani seasoning Maggi ne. So za a zo a dafa wannan Indomin a gabanki. Wannan abin seasoning ɗin da yake ciki, a shi suke sa ƙwayar su daddaka su sa a dafa a gabanki. Ta sha, ta dafa abin nan Indomi. Rai da rai tana miki abin nan, tana dafa Indomi. In aka zo aka ce ‘yarki tana shaye-shaye, ki ce ƙarya ne, ai ba ta fita. Ko kuma suna waya da ƙawa. Zan zo in sha koko. Ce, to za ta zo koko za ta sha. Ƙarya take, wannan kokon ba koko ake magana ba ne. Language ne nasu, ƙwaya ce. Ko kuma a kayan kicin, abin da muke amfani da shi na miya, shi ma suna amfani da shi. So dole sai mun zura ido, mun lura da 'ya'yanmu, me suke yi, su waye suke zuwa gurin 'ya'yanmu. 'Yan mata, wasu ku nan suna da saurayi, haka ne ko ba haka ba? To ƙwallon da maƙulashe ba naku ba ne. Yau shi ne da tsire, ham kin cinye. Ice cream ya kawo miki, sham kin shanye. Ce ai yana so na. Ba ki san me yake zuba miki a ciki ba. So duk saurayin da ya zo miki ya ce miki gashi ki sha ƙwaya, me ya kamata ki mai? Me ya kamata ki mai? Ina so in ji ne daga bakin ku, me za mu yi mishi? Eh? Na? A kore shi? To ta ya za a kore shi? Wane irin kora za a yi mai? Eh? Bari in ba ku wani satan ansa yanda za ku kore shi. Yana ba ki ƙwayan nan, karɓi. Ya ce, "Na gode, baby na, na gode." Sai ya ce, "To gani nan zuwa." Sai ki shiga gida. Ina ƙannenki suna gidan? Ina yayyenki suna ciki? Duk abin da kuka raruma, ku rarumo ku biyo shi a guje. Ku yi mai koran da ta layin ku in aka ambaci sunanki ma sai ya bar garin. Zai kuma zuwa inda kike? Saboda ya ganki ke 'yan makaranta ce, kyakkyawa ce ke, yana so ya ɓata miki rayuwa. Ƙarshenta wata likita ce nan, in ya baki ƙwaya, ina likitancin? Kina 'yar ƙwaya, wa zai yarda ki zo ki yi aikin likita? Ƙwaya kuma balle ku mata. In mace tana shan ƙwaya, yana taɓa mata al'adarta. Wani lokacin ma yana hana ta haihuwa. Wani lokacin idan tana da ciki ta dinga take shan wannan ƙwayar, to zai taɓa ɗan cikinta. Dalili shine, duk wacce take da ciki, to duk abin da ta ci, ɗan cikinta zai ci. Haka ne? To baki ci mai abin kirki ba, kina ta bulbula mai ƙwaya. Kin ga tun yana ciki kin mai da ɗanki ɗan ƙwaya. In kin ci sa'a ki haife shi lafiya, amma ya dame ki da kuka. Saboda me?
Saboda ya zama addicted to wannan drugs ɗin da kike bashi a cikin ciki. Ya fito yanzu lokacin da yake so ya ji kin bashi, baki bashi ba. Haka addiction yake. Sai ya fara koke-koke, yana rashin lafiya. In kin ci sa'a kenan. Idan baki ci sa'a ba kuma, zai taɓa mai ƙwaƙwalwa tun a cikin cikinki. Ya fito yaro babu lafiya. Wa yake son wannan rayuwa? Kamar jiya na ba da labari, zan maimaita shi yau. ‘Yan mata, ina ta jaddada muku ne wannan ku sani, don wasu suna shiga shan ƙwaya ne ba su san illolinsa ba, ba su san me zai haifar musu ba. An kama wani ne shi ma da budurwarsa. ‘Yan vigilante na unguwar ne suka kama su. Ƙarfe 11:30 na dare. Iyaye, kuna iyaye, yaushe za ka bar ‘yarka ko za ki bar ‘yarki ƙarfe 11:30 na dare ba ta gida? Aka kama su suna zuƙar solution. Sai aka abin nan ɗinsu, aka raba su. Sai ake tambayar ta, "Ke ya kuke da wannan ne?" Sai ta ce, "Saurayina ne, auren shi zan yi." Ce to, sannu. Aka same shi, "Kai ya kuke da wannan?" "A budurwa ta ce." "Aurenta za ka yi?" "Cap, ni ba zan auri 'yar iska ba." Ɗan ƙwaya baya cikin hankalin shi, har ya san cewa ba zai auri 'yar ƙwaya irinsa ba. Amma ke ya sa ki kin fara shaye-shaye, waye zai aure ki? To ɗan ƙwayan ma ce baya son ki. Ina waɗanda suke cewa suna so su ne matan gwamna? Wane gwamna ne zai aure 'yar ƙwaya? Wane gwamna ne zai aure 'yar ƙwaya? To haka ƙwaya take. Kamar yadda nake baku alamun shaye-shaye, shine idan yarinya tana abin kirki a makaranta, a ce tana zuwa na ɗaya, na biyu, na uku, idan ta fara shan ƙwaya, babu wannan position ɗin. Tafiya zai yi tafiya, makarantar ma ba za ta dinga zuwa ba. Kun ga rayuwa ta fara lalacewa. Ga ƙarya, masu shaye-shaye, alamun kana shaye-shaye, ƙarya. Sannan ga sata, saboda duk mai shaye-shaye yana buƙatar kuɗi domin ya sai ƙwaya. Rana na farko wanda zai jawo ka daman kyauta zai baka ƙwayan nan. Na biyu, rana ta biyu, yauwa, ta farkon nan in kika sha, in kika ci sa'a, ya wahalar da ke ranan, ya sa ki rashin lafiya, ki ji babu daɗi. Za ki kuma shansa? In kika yi rashin sa'a, in kika sha zai miki daɗi. Wataƙila daman kina cikin wani hali ne na baƙin ciki ko damuwa. In kika sha zai yaye miki wannan baƙin cikin da kike ciki. Haka ƙwaya take. Idan kika sha shi a yanzu, idan a ce ina cikin ɓacin rai, na ɗauki ƙwaya na sha, ba zan ji ɓacin ran ba. Me yasa? Wace ce za ta bani ansa? Yes.
Of course, ai na sha ƙwaya, to me yasa? Yes. Hankali ya gushe. Clap for her, please. Tashi, tell us your name and your school.
My name is Zainab Abdullahi.
School.
Oh.
Clap for her, please. Abin da ya sa zan ji cewa wannan baƙin cikin na ya wuce, saboda ai ba na cikin hayyacina. Ko ba haka ba? Hankalina ya gushe, me zan ji, me zan gani? Amma idan wannan ƙwayar, ai duk ƙwaya akwai lokacin da yake ɗauka kafin amfaninta ya sauko, ko ba haka ba? To tana gama lokacin nan, yana gama yi, zan dawo in tarar da baƙin ciki na ɗin nan da na gudu na bar shi, yana nan yana jira na, har ya fi ma wanda da nake ciki. So da idan a ce ƙwaya biyu na sha, in na tashi yanzu sai na sha huɗu ko shida ko takwas. So me amfanin wannan? Don haka ƙwaya ba ta da amfani. Iyaye mu lura, in na yi wa 'ya'yanmu ina koma iyaye, saboda matsalolin shaye-shayen ƙwayan nan da yawa wallahi daga gida yake farawa. Da matsalar daga gida ne. Iyayenmu maza wasu sun fita tun safe, wani Allah Allah yake a kira assalatu ya fita. Ba zai dawo ba sai 'ya'yan nan sun yi bacci. Throughout wannan ranar baka san me 'ya'yanka suke ciki ba, me ya faru. Wani sa'in ita kuma uwa ko ta san halin da ɗanta yake ciki, sai a ce ba za a gaya uban ba don kada ya tsane shi. Sai abu ya lalace. Sannan akwai iyaye dai, akwai wani case da muka je can wata unguwa ne mun je. DPO yake bani labari, yake ce an kama wasu yara don maganan wannan abun daba-daba muka je. An kama yara, yaran group gare su, babban cikinsu bai 15 ba, babban cikinsu. Da aka kama su, sai ɗan aka tambaye shi ina mahaifinsa yake, a je a kirawo shi. Aka tafi da 'yan sanda, aka taho da uban. Aka kawo shi, ake tambayarsa, police suke tambayar shi. ‘Ya'yan shi nawa? Ya ce ‘ya'yan shi 19. Matansa nawa? Matansa uku. A ina yake aiki? Ya gaya musu. Gidansa fa? Ya ce ai a gidan haya suke, kuma ɗakuna biyu ne. Matansa uku, ɗakunansa biyu, ‘ya'ya 19. ‘Ya'yan maƙota suke zuwa, wai gidan kwana. Da gidajen kwanan nan free ma ake yi. Ta kai ta kawo yanzu gidajen kwanan nan ma sai ka ba da 30, ka ba da 50 kwana. To a nan gidajen kwanan nan da ake yi, a nan ake wa 'ya'ya ciki, a nan ake koya wa yara duk wani abu mara kyau da shaye-shaye. To ku duba wannan abun. Dole Sai iyaye sun tashi sun lura, wannan tarbiyyar da ake cewa a yi, sai an yi ta. Sannan wannan abin da da ake yi, ɗa na kowa ne, sai an dawo da shi. Yanzu idan ɗa ya yi laifi, kai mai faɗa, ɗan maƙocinka, mahaifinsa ne zai zo ya yi rigima da kai. An kama iyaye su kuma mata, in aka zo kama ‘ya'yansu masu siyar da ƙwaya, sai su zo su rungume su, su hana a kama su, wai su suke taimakon su, su suke ciyar da su. Ina rayuwa? Sannan masu unguwanni, 'yan unguwa kuma, shi yasa na ce wannan taron ya mun daidai, don duk an haɗa kowa a nan. Kar a tsaya a ce gwamnati ake jira, ita ce sai ta ba yara aiki. Za ku ga yara da yawa wasu sun gama ma makarantar, babu abin yi, sai dai koyaushe suna ƙarƙashin bishiya. To akwai matsala. Me 'yan unguwa kuke yi? Wanda yake da sana'a ya jawo yaro ɗaya, ya jawo yaro biyu, ya tafi da shi ya koya mishi. Ku gani? So, don haka kuma iyayenmu limamai, do kwanaki akwai lokacin da muka ta yin workshop, shi ma kuma alhamdulillah feedback ɗin da muka samu mun ji daɗi. An yi huɗuba, an kullum wajen sati guda aka yi ana ta huɗuba akan wannan harkokin shaye-shaye da haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu. Kuma mun samu feedback sosai sosai. To don haka sai mun farka. 'Ya'ya suna yin nasu, iyaye suna yin nasu. Amma ku 'yan makaranta, okay, thank you. Ku 'yan makaranta sai kun buɗe idanunku. Ƙwaya ba abin da take ƙarawa, sai dai ta kwashe muku duk wani abin da kuke abin. Iliminku za ta kwashe muku, ɗan abin da kuka tara za ta kwashe, lafiyarku za ta ɗauke. Kuna da duk wani ambition ɗinku da kuke da shi zai tafi. So don haka sai an lura, malamai, malaman makaranta, Allah saka muku da alheri. Principals, Allah saka muku da alheri. Saboda kuna iyaka ƙoƙarinku, mun san wannan. Da Allah tafa malaman nan ma. Mun sani last makarantar da muka je, last makarantar da muka je sensitization, principal ɗin sabuwa ce, satin ta biyu. Amma daga zuwanta ta yi mana magana, aka je yara ma da aka ƙirga masu shaye-shaye a gurin nan sun fi 60, 'ya'ya mata. Akwai yarinyar da ta zo ta same mu tana mun magana, wallahi ba ta cikin hayyacinta, jikinta na rawa, za ta faɗi. To za mu zauna haka muna gani yaƙi ya zo ya tarar da mu ya cinye mu? Already yaƙin ya tarar da mu. To za mu bari ya cinye mu? Ya halaka mu? To sai kun tashi tsaye. Duk wanda yake da matsala ko ta san wanda yake da matsala, za mu ba da lambarmu, za mu ba da address ɗinmu, za a yi mana magana, insha Allahu za mu yi wannan taimakon, in Allah ya yarda. To da fata yanda kuka zo lafiya, Allah ya mayar da ku lafiya, gida lafiya. Salamu alaikum.